Muna tafiya sai ga waya daga wata jarida daga Lagos. Da Turanci yana cewa da Allah an bani waya. Kai, ni ba na hira da kai kai. Ba na san waye kai. I don't know your identity. Sai kama kafa da wata ƙungiyar da na santa a Kano da suka roƙe ni tafsiri fiye da shekara. Kar Allah mun san su da shi kai. Da sharadi. Duk abin da na faɗa ku rubuta. Unedited. Kar ku canza. A bisa wannan, kuma da muna tambaya ne, menene blasphemy, menene ainihin batanci, ko yana tambaya. Na biyu, menene hukuncin ainihin batanci a addini? Na uku, su waye ke da alhakin zartar da hukunci? Tambaya da kyau. Tambaya ta huɗu, to malam, ya kamata a wurin da ake karatu College of Education kusa abin da ya faru a yi wannan aika-aika. Yace to zan baka amsa, amma na cikin tafiya. To da ba samu lokaci ba sai na shiga shafi na Facebook da Twitter, duk rubuta amsoshi wasu daga cikin su. Amma da farko dai, blasphemy shi ne na ba ku tarihin su ɗazu. Zagin wani addini ko inkarin abin da aka sani game da addini. Hukuncinsa ittifaqin musulmi a kashe wani. Ai mun faɗa. Sai dai cikin Aunul Ma'bud, sharhin Abu Dawud, Imamu na Malik yana cewa idan Kirista da bai ya zagi Annabi za a kashe shi sai in ya musulunta. Malikun da wasu ke ganin bin shi da wani. Abu Hanifa ne ke cewa a'a, ba za a taba shi ba, ai shirkar da yake yi ba a kashe ya kai wannan muni. Ra'ayin Abu Hanifa, Allah ya shi, ra'ayi ne da ya tiki kasa, ba za a kashe shi. Allah ya ramshe shi ya kara mai albarka. Amin. Imam Shafi'i na cewa in dai zimmi ne kafirin amana ya taɓa Annabi, to wannan alhakin zimmanci ya rushe. Kamar hadisin Abu Dawuda na wannan makawa da ya nuna. Ka yi maganar a'imma. Su za ku ko maganar wani na baya ta wani. Su za ka fi ko maganar iri na daban kuma. Kan su ne magabata su ne. Sannan sai masu yawan surutu, maganar su kullum an ɗauki doka an yi ba daidai ba. An yi extrajudicial kill, haka suke faɗa da Turanci. Extra AJK. Mun ji. An ɗauki doka a hannu, mun ji. Ba ma ta ɗaukar doka kwata-kwata. Sam amma ba ma ɗaukar doka. Ba ma manhajin mu ba. Muna ma kyamar haka. Shi yasa ko zanga-zanga ba ma yi. Saboda gudun wawaye cikin mu. Kuma na sha faɗa, al'umma in akwai shugabanni jahilai da malamai makwaɗaita da mabiya wawaye da masu kuɗi marowata da 'yan siyasa mayaudara maƙaryata da 'yan boko masu dakon yahudanci, to kun shiga uku su. Duk muna su. Da haka ba ma tare da aikin zanga-zanga. In ga shekara nawa kenan? 31. Wani arne daga Germany, wai shi Reinhard Bonnke, ya tinkari Kano, wai zai zo ya bayyana mu'jizar Annabi Isa a Kano. Kuma da ya tashi zuwa, a lokacin muna 'yan jami'a, muna matasa a jami'a lokacin, sai ya zo da suka rubuta takardar gayyata. Kusan da ya suka rubuta? Da rubutun ajami suka rubuta. Da rubutun Larabci, amma da Hausa. Kenan su wa ake tsoka? Mu? Ya wurin Sabon Gari ya tashi da ajami. A cikin wanke ta kai ce. Ba zan manta ba, a lokacin muka yi gangami ire-iren mu, muka je filin sallar Idi Ƙofar Mata 1991. Nan muka yi sallar, muka ce to Allah, wannan annoba bala'i Allah kaɗai mana ita. Iya abin da muka buƙata. Muka ce daga nan za mu wuce fadar martaba sarki mu kai kuka, sarki a duba, Allah ya kai shi da. Tabbi. Ai malam, daga fitowa daga filin sallar Idi, kafin mu shiga Ƙofar Mata da na duba sai na ga adadin mu ya ninka ya fi sau biyar, na ce mun shiga uku yau. Buyaki da yawa na matasa zaune gari banza, abin da nake nufi kenan. Aka fara fasa shago ana Allahu akbar gani ma, na ce to mun shiga uku yau. Daga nan dole ka yi kyamar wata zanga-zanga da sun su misali.
Abin da nake cewa anan, me yasa to kuke ta magana kawai akan ai yara ba su yi daidai ba, amma duk kun yi shiru akan ita la'ananniya, tsinanniya, 'yar jahannama? Me yasa kuka yi shiru, ya ku munafukai? Inda kuna so ku yi adalci, sai ku ce to yara, lamarin ku da gyara, mu kuma muka ce lamarin ku da kyau. Ga ya ma kowa dalili, saboda baka ɗauki matakin da ya kamata ba. Idan ka tadda wuta bata ci kowa ba, tana nukurkusan kanta, sai ka watsa mata fetur, sai ta ta laƙume ka, sai ka ce wuta kin yi zalunci, cewa kai kai zalunci dan kai ka watsa min fetur. Kun gane Hausa? Sam sam ɗaukar doka hannu, we condemn it. Amma wa ya jawo? Duk wanda ya zo gidan mahaifinka ya ɗura masa ashar, ka ce na gode, ga wannan ka sha ruwa, to ka zama ɗan akuya. Wallahi ba ɗan mutum kake ba. Ki zo gidan mu Sokoto, birnin Shehu, da yaran mu a College of Education, ba ta federal government ba, Shehu Shagari, kamar muka ce Sa'adatu Rimi ne a Kano. Sa'adatu Rimi ta gwamnati tarayya ce, ta wuce ta Kano. Ta federal ka je Ƙofar Kabuga FC da gwamnatin Sokoto ne a nan wurin. Kuma ta faɗi maganar baƙar maganar da ko ɗan tasha ka gaya mai iya ƙarshen cin mutunci kenan. Sannan duk maganganunku ba ku ce eh Allah wadanta ba. Kirista, kuna shiga mana hanci da yawa, ku shiga taitayinku. Abinda kuke yi kawai ba su kyauta ba, an ɗauki doka dokau. Me kuka faɗa game da ita? Kuma abin haushi, sai ga sanarwa guda biyu, ɗaya da gwamnatin Sokoto, press release. Sanarwar gwamnatin Sokoto ta ma fi tsafta a lokacin abin da na gani. Dan abin da take cewa, wannan abu za mu binciki immediate and remote causes. To kaga sai hankali ya kwanta, za a binciki dalili na kusa da kuma na nesa. Ko siyasa aka yi, ai sun kwantar da hankali, hukuma za ta yi wani abu. To kusan ba a samun irin wannan kwata-kwata, ko ba shi ne ɗaya, biyu, uku, huɗu ba. Amma sai dai abin haushi, sanarwa da ta fito daga fadar mai alfarma Sarkin Musulmi, ba mun ce shi bane, don shi ya bayani ai da za kwanta hankalinka zai kwanta. Ai ya bayanin wanke kanshi, kuma haka muke tsammani jikan Dan Fodio ya haka. Allah ya kara masa kasancewa akan daidai. To amma ai sakatare ne ya sanar cewa Sultanate Council ga abin da ta ce. Me suka faɗa? This gruesome murder, haka suka faɗa, wannan kisa mara kyau. Kuma suka sake faɗa this unjustifiable murder, wannan kisa da ba shi da dalili. Sai suka yi shiru. Ok, shi zagin Annabi is justifiable, yana da dalili kenan. Abin da kuke nufi kenan. Kuma kuna cin amfanin kujerar Shehu Dan Fodiyo ne fa, darajar manzon Allah ne fa. Ku yi shiru, wannan kin cin amana babba. Ku ba wani arne dama wai shi kuka kuka ya kuka da kanshi da yardan Allah. To wannan bayani ya kamata duk mai imani mai yadda ya fito ya yi balancing, ya ce eh, yara, ya kamata komai da komai doka, ku bar gwamnati ta ɗau mataki a kai, ku ga me za su yi tare da ba a yin ku yi haka. To sun san ba za ku yi ba, ba za ku ɗauka ba, darajar annabin ba komai bane a gare ku. Abin da halin ku ke nunawa kenan. Ashe ku ne ya kamata a fara ma kai ku kotu a tuhume ku don kun ingiza jama'a kan laifi. Mafi darajar mutum, mafi tsadar halittar Allah aka yi wannan zagi. Ga kuma hujjoji kun ji daga hadisi abin nan ce ko ja baki kuka yi shiru, har yau ku la'ance su ba. Ta haka suke mana abin da suka ga dama. In dai killing nawa aka yi, nawa aka yi mana a Jos watanni kusan 7 da suka wuce, a bakin nawa aka yi? Alkali soja ne, star general ne na tsammani, da suka kashe shi. Me aka yi lokacin EndSARS? Nan ne za ka samu extra judicial killing da yawa. Duk kun yi baki kun shiru. Waɗanda masu kiran kansu malamai, lokacin da aka yi na Jos suka yi shiru, musu da ɗaukar mataki suka fara magana. Za ka san su daga zantuttukansu, za ka gane su daga mu'amalarsu. Da muku abin da muka sani, latubayyinunnahu lin-nasi wala taktumunahu, sai kun yi bayani. To kun ci amana, kun ki bayanin gaskiya. Har na kun fi jin Su darajar wannan arniya 'yar jahannama ta fi mutunci a gare ku saboda mukamin Annabi Muhammadu. Kuma rigar Muhammadun kuke shiga, ana mutunta ku saboda kun ce kuna bin shi ne. Ashe ƙarya ne. Akalla ya bayyana daga cikin ɗabi'unku. Haka duk wanda ya kuskure ya sake cewa kaza kaza, ɗaukan doka a hannu, sai mu ce baka fi mu kyamar yin doka a hannu ba. Tun da muke, kun taɓa ce ana mun ce ku fita ku yi zanga-zanga? Yau shekara 20 da wani mun taɓa? Ba tsarin mu bane. Kullum ci aka yi haƙuri, kuma abin da muke faɗin kenan, a ci gaba da haƙuri, a ci gaba da haƙuri. Amma lokacin da aka kai mutum makura, ya ɗau matakin da kai ya kamata ka taka mai kaki, to kai ne ummul haba'isin fitina ɗin. Abin da muke faɗa kenan. An yi zalunci, ana kuma kan yi. Daga cikin maganin, lalle hukuma ta ɗau mataki nan take. Wani da ya tuwo ki ci ai tsarin mulki ya ce wanda ya wannan duka duka ɗaurin shekara 2, shekara 2, sai ce tsarin mulki, tsarin mulki, Quran is our supreme constitution. Qur'ani shi ne tsarin mulki musamman da abin da ka faɗa. Ba ka Allah ya ce ba, kuma dole sai an kallo na addinin mu. Ka taɓa jin musulmi ya zagi addinin ƙasar? Ka taɓa ji? Akwai ɗayan mu da zai je inu ko fitar ya zagi Annabi Isa? To Annabi Isa ma nasu ne ma tukun, tsaya ma tukun, ai ba nasu ba bane. Sun ma san shi ne to. Me ba taka dangare ba za mu zage shi ba. Ka'idar mu lakum dinukum waliya din. Amma ka zo gidanmu, ƙasar mu, yankin mu, haba jama'a. Tsokana ta yi yawa. Ina ma can nesa ne, a Sokoto of all places. Sannan sai ku rufe ido. Muna tsoro kada amana addini ta ci ku. اللهم تولنا في أمورنا. اللهم تولنا في أمورنا كلها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزين في قلوبنا يا رب العالمين.
آمين.
ونسألك أن تكرمنا بالتقوى.
آمين.
اللهم كن لنا ولا تكن علينا.
آمين.
اللهم كن لا تكن يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا.
آمين.
وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا.
آمين.
اللهم سدد خطانا.
آمين.
ويسر أمورنا.
آمين.
وتولى أمرنا.
آمين.
ونور إيماننا.
آمين.
ومن علينا بالهداية.
آمين.
ويمن كتابنا.
آمين.
يا رب العالمين.
آمين.
ووفق إليك دربنا يا رب العالمين.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة.
آمين.
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
ربنا عليك توكلنا.
آمين.
وإليك أنبنا. وإليك المصير. اللهم عليك بالمنافقين.
آمين.
اللهم عليك بالكافرين.
آمين.
Allah, ga ka nan ga masu zagin annabinka. Allah ka daidaita addininsu. Munafukan da suke goyon bayan su, ya Allah ka ƙara tona asirin su, al'umma su san su. Waɗanda suke kan gaskiya, Allah karfafe su. Allah ka ba mu dokoki nagartattu ya rabbal alamin. Samarin masu kaucewa daga hanya kan yin ba daidai ba, Allah ka gyara halayensu. Allah ka sa a yi daidai dan a ga daidai. Saboda ci gaba da rashin ba daidai ba, za a ga ba daidai ba. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.